أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Bayan haka, 'yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, kamar yadda muka yi alkawari na ɗorawa a kan wannan muhadara tamu da muke yi game da iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda mun yi zama na farko, mun yi zama na biyu, kuma yau insha Allah za mu ɗora a zama na uku, kuma wanda muke fata shine zama na ƙarshe a cikin wannan jerin raddi da muke yi zuwa ga waɗanda suke taɓa janabin mahaifan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. A 'yan uwa, an ba ku manta ba, a wancan zama da muka yi mun yi alkawari za mu kawo muku sunayen waɗannan malumma waɗanda suke guda 55 da suke ƙalubalantar wannan hadisi, kuma sai lokaci bai ba mu dama ba. Yau insha Allah za mu tattara dukkanin abin da ya rage mana na jawabai, wanda shi za mu gabatar muku a wannan halka ta uku insha Allah. To, a wancan karan mun tsaya akan Imam Murtada Zabidi. A yau za mu ɗora akan malami na 27 a cikin jerin waɗannan malumma 55, wanda shine Allama Ibn Tulun Damashqi. Akwai Ahmad bin Sulaiman bin Kamal Basha, akwai Muhammad bin Qasim bin Yaqub al-Amasi, akwai Imam Ibn Jazar al-Misri, akwai Abdulkadir bin Muhammad al-Tabari al-Makki, akwai Salih bin Muhammad Tamurtashi, akwai Abdul Ahad bin Mustapha al-Saiwasi, akwai Ibn Mulla Shamsuddin al-Haskafi, akwai Hassan bin Aliyu bin Yahya al-Ajimi al-Makki, akwai Muhammad bin Abi Bakar al-Mar'ashi, akwai Ahmad bin Umar ad-Dirabi al-Azhari, akwai Imam Aliyu Daddali, akwai Imam Hussein bin Ahmad bin Abi Bakar Daduyaji, akwai Ahmad bin Aliyu bin Umar al-Manini al-Dimashqi, akwai Hassan bin Abdullah bin Muhammad al-Bakhshi, akwai Muhammad bin Yusuf bin Yaqub al-Isbari, akwai Abul Hassan bin Umar bin Aliyu al-Qali'i, akwai Aliyu bin Sadiq bin Muhammad ad-Dagustani, akwai Sulaiman bin Abdulrahman Mustaqim Zada, akwai Muhammad Gaus bin Nasiruddin al-Madrasi, akwai Muhammad bin Abdulrahman al-Ahadal al-Husaini, akwai Yahya bin Muhammad a Mu'azzin al-Makki, akwai Muhammad bin Umar Bali al-Madini, akwai Muhammad Yahya bin Muhammad al-Mukhtar, akwai Ahmad Faiz bin Muhammad al-Barzanji, akwai Muhammad bin Abdulrasul al-Barzanji, akwai Muhammad Aliyu bin Hussein al-Maliki al-Makki. Na 55 shine Imam Zainul Abidin bin Muhammad bin Muhammad al-Umari. Yan uwa, duka waɗannan malumma da kuka ji na lissafo ba sa tare da wannan hadisi wanda yake jefa magana game da janabin iyayen ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. To, kamar yadda na yi alkawari, na ce zan tsakuro wasu daga cikin malumman da suka yi magana a cikin waɗannan malumman guda 55. In ba ku manta ba, na farkonsu shine Imam Abu Abi Hanifatan Nu'man. To, na yi muku alkawarin warware kullin da aka yi mashi a cikin rubutun shi na Fiqhul Akbar, da kuma a irin abin da aka wato juya na Mulla Aliyu Alƙari, ko da ke ba juyawa ba, da farko da yana kan wancan ra'ayi kuma ya sauka. To, kan ɓata lokaci da gudu zan tafi, saboda yau insha Allah cikin abin da za mu tattauna ina son mu gama isar muku da dukkanin saƙonnin da muke ɗauke da shi har zuwa min nabiyin ila nabiyin ila nabiyin ila akhiru nabiyin Abdullah. To, magana kan Imam Abi Hanifatan Nu'man, a Sheikhul Islam Mustapha Sabri yana faɗa a cikin muƙaddimar da ya wa littafin Sheikh Mustapha Abu Yusuf Alhumami, Allah ya yarda da su gaba ɗaya. Sunan littafin Annahdatul Islahiyya lil Usratul Islamiyya.
A ciki ya zo da abin da ya dace ko yake tabbatar da bara'ar Imam Abu Hanifatan Nu'man radiyallahu anhu gabarin jefa irin waccan magana da waɗanda imaninsu ya ƙare, ga waɗanda nufaƙarsu ta bayyana a game da janabin mahaifan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma da bayyana abin da ya inganta wanda Imam Abu Hanifatan Nu'man ya rubuta a cikin littafinsa na Alfiqhul Akbar, da kuma bayyanar da abin da ake wato yaɗawa ake dangantawa zuwa gare shi na cewa ya rubuta cewa wai mata alal kufri, wai mata alal kufri. A shi wannan malami ya rubuta wannan abu ne bisa abin da ya gani da kansa da idansa a Madinatul Munawwara. Ya ga wato nuskha wadda aka ce an rubuta ta a wani lokaci mai tsaho da ya gabata a wata maktaba ta Arif Hikmata Bakka, wanda shine ɗaya daga cikin manya-manyan malaman musulunci na daular Usmaniya. Wato a cikin wannan nuskha ɗin, yan uwa za ku sha mamaki abin da yake a cikinta, kamar yadda wannan babban malami ya ce ya gani da idansa, shine mata alal fitra, ba mata alal kufri ba, mata alal fitra. Kamar yadda a ciki za ku ji yadda aka kulla maganar. Ya ce kuma wannan shine mafi kalmar da tafi dacewa da siyakin zancen shi malamin akan abin da yake jerowa na wato maganganun da ya jero. To shi wannan malami kun ga shi ma ya tabbatar da cewa a abin da Imam Abi Hanifatan Nu'man ya rubuta a cikin wato littafinsa na Fiqhul Akbar, wato baya tare da waccan magana a wato ta jefa magana mara daɗi, a ta jefa magana da bata kamata ba a janabin mahaifan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce shi abin da ya gani a wannan maktaba, a wannan nuskha a Madinatul Munawwara, cewa mata alal fitra ba mata alal kufri ba. A cikin warware wannan magana da za ku gane ta tiryan tiryan, Imamul Kausari, Allah ya da shi, yana faɗa a cikin maƙaddima ta littafinsa mai suna Al'alimu wal Muta'allimi, shafi na 7, ya ce a cikin maktabar a babban malamin nan Arif Hikma wadda take a Madinatul Munawwara, akwai nusuhohi guda biyu a na Fiqhul Akbari. Shi Fiqhul Akbari shine babban wannan littafi na Imam Abi Hanifatan Nu'man. Ya ce a cikinsu akwai ruwayar Hammadu, da ɗaɗɗiyar ruwayar Hammadu wadda take ta ingantacciya, wadda kamar yadda na gaya muku a wancan zama cewa shi kansa Hammadu ma ana zaton cewa dasi aka masa, ba haka ya ruwaice hadisin ba. To Imamul Kausari yake cewa ya kai can shashin masu buga littattafai da suka tashi tsaye wajen buga wannan Fiqhul Akbari wanda ya zo da mata alal fitra, kai mata alal kufri, a wanda yake ya saba da rubutun da yake wato a maktaba a ta Darul Kutubil Misriya. Akwai wasu nusuhohin kuma a Darul Kutubil Misriya waɗanda suke da rubutun na gaskiya wanda ya tabbatar da cewa Imam Abi Hanifatan Nu'man baya tare da wannan magana. A cikin wannan nusuhar yake cewa shi abin da ya gani shine wa abuwan annabi sallallahu alaihi wasallam mata alal fitra. Shi kansa Imamul Kausari ya ce abin da ya gani a wannan nusuhar shine cewa mahaifan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wato sun yi wafati a bisa kan wato musulunci, fitra kenan, akan imani. Ya ce kalmar fitra abu ne mai sauƙi a sanja ta da kalmar alkufr, ko ya ce wal fitratu sulatu tahrifi ila alkufr, sauƙin a canza ta ta koma alkufr ne a cikin kamar yadda rubutun Imam al-Kufi ya zo da shi. Ya ce a mafi yawancin rubutun kuma da mafi yawancin ruwayoyin kuma shine ma mata alal kufri. Kun ga akwai mas'alar mata alal fitra, Sannan kuma yanzu mun zo mas'alar ma mata alal kufri, ma'ana ba su rasu, ba su intikali zuwa ga Allah ba a bisa kafirci, mahaifan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce Imamu Abi Hanifatan Nu'man, yaji Imamul Kausari ya rubuta wannan ne yana mai yin raddi ga waɗanda suka ruwaici hadisin inna abi wa abaka. Yana ganin cewa wanda suka ruwaici hadisin inna abi wa abaka sun yi kuskure, mahaifan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam wato ba su mutu ba face akan musulunci da imani, ma'ana ma mata alal kufri. Ya ci gaba da cewa ai ba a jefa mutum a cikin wuta haka kawai da wani dalili na zato, sai abin da ya tabbata. Wato yan uwa, wannan inda za ku gane cewa wannan maudu'in ƙirƙirarsa aka yi saboda cin mutunci shine duk misali, ko da bayan an haifi shugaba sallallahu alaihi wasallam, ai sharaɗin manzancinsa bai wajaba ba sai bayan shekara 40, ko sai bayan shekara 40. Sadaka wanda ya yi wa Fatima ana gobe ne za a aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin ahlul fatara. Mafi ingancin abin da aka faɗa shine sai dai Abdullahi ya yi wa Fati ne wata 2 kacal bayan samun cikin shugaba sallallahu alaihi wasallam. To kun ga babu mahaɗa ma a ce za a haɗa da'awar shugaba sallallahu alaihi wasallam da kuma a kan mahaifansa, saboda da'awarsa kai ta cewa shi annabin Allah ne, kuma a hukunta mahaifansa waɗanda ko da a ce sun rayu da shi, to ai sai bayan shekara 40 ne sannan kuma aka aiko shi ya zama manzo. Kenan daga shekara 40 da kwana ɗaya ne, ko kuma daga lokacin da ka sami saƙon cewa manzo Allah ya bayyana, idan baka bi shi ba to sannan ne hukunci zai tabbata a kanka. To Imamul Kausari ya ci gaba da cewa Imam Alhafiz Murtada Zabidi yana cewa a cikin risalarsa mai suna Al-Intisar Liwalidain Nabiyul Mukhtar, ya ce ni na ga wannan rubutun, na gani da idona da rubu a wajen shehinmu Ahmad bin Mustapha Al'umari, na gani. Ya ce abinda wato ma aka faɗa shi ne cewa wanda ya goge maɗin ya ga kamar wato mace ta maimaitu guda biyu, ma mata alal kufri, wato sai zaton ko ɗaya ma ɗin a ƙari ce, saboda haka sai ya goge, sai ya zama wato ya koma mata alal kufri. An fahimce ni? Sai zama ya koma mata alal kufri. To da yawan nan gyara kuma sai zama nusuhar gaba ɗaya mata ɓaci, ta sami wato kuskure. Shi a Imam Murtada Zabidi a yana cewa abinda zai sa ku gane cewa abinda nake faɗa gaskiya ne shine siyaƙin shi Imam Abu Hanifatan Nu'man, tunda zance ya kwaso kan Aba Talib da kuma mahaifan shugaba sallallahu alaihi wasallam. Ya ce to da a ce maganar ta dace da abin da Imam Abu Hanifa ya faɗa, zai haɗa su ne a cikin hukuncin, domin a ƙa'idar Larabci akwai mufradi, akwai musanna, akwai jam'i. To in aka zo ana maganar mutane uku, sai kuma lafazin ya dira akan mutane biyu, saboda cewa aka yi ma mata, kun ga mutum biyu kenan ko? To da a ce zancen ya yi daidai da abin da Abi Hanifa ya rubuta, ai zai haɗe su ne a cikin hukuncin, ba zai yi raba mahaifan shugaba sallallahu alaihi wasallam da cewa mata alal kufri ba, sannan kuma ya ƙara tabbatar da Aba Talib shi ma akan cewa ga makomarsa. Duk da za mu zo kan matsalar Abi Talib, wannan muna yi ne don mutane su gane bara'ar Imam Abi Hanifatan Nu'man game da wannan magana. Ko yanzu za ku gane cewa duk wanda ya bi Alfiqul Akbar ya biyo zancen tiryan tiryan, zai ga magana ake yi akan Aba Talib da kuma mahaifan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To kun ga ba zai zama hukuncin kuma ya tabbata a ce wai kuma a hukuncin ya zama na lafazin ko na lamirin mutum biyu ne ba, maimakon a haɗa mutum uku. Jam'i a wajen Larabawa yana farawa ne daga uku zuwa sama, amma akwai mufradi, akwai musanna. To ita kuma musanna ɗin, a kamar yadda kuka ji an yi magana ne akan musanna ɗin, ko aka ce ma mata kai, mata kai alal kufri. Da farko dai kun ji cewa canzawa ma aka yi, Akwai ruwayar da ta zo da mata alal fitra, akwai kuma wadda ta zo da ma mata alal kufuri. Sai wani ya zo ya goge. Yanda za ku ji yadda aka yi har abin ya bayyana, har ya shiga cikin duniya, aka ga kamar hakan ma Imam Abu Hanifatan Nu'man ya rubuta. Imam al-Kausari sai ya ta'aliki akan wannan maganar ta Murtada Dabidi, ya ce wannan ra'ayi shine abin da Imam Murtada Dabidi ya tafi a kansa na cewa wato goge ɗaya ma ɗin akai. Ya ce to amma shi Alhafiz a Murtada Dabidi shi ya hakaita ne ga wanda ya gani, kamar yadda kuka ji na faɗa cewa ya gani da rubutu, ba cewa shi ya ga nuskar ba. Ya ce abin da ya gani, wato ya ji ne ko ya gani daga wajen waɗanda suka gani ya rubuta, na cewa wato ma mata bai ga wato nuskar ma mata ɗin da idansa ba. Ya ce ya hakaita ne daga waɗanda suka gani. Shi kuma ya ce ni ina gode ma Allah, ijin Imamul Kausari, na ga wannan wato lafazin na mamata da idona a cikin nuskha wadda take a Darul Kutubul Misriya. Ya ce waɗanda wannan daɗaɗɗiyar nuskha ce, kamar yadda wasu abokanai nasu ma sun gani da cewa mata alal fitra. Kun ga an koma dai kan wancan zancen da nake yi kenan, a cikin nuska wadda take da ɗaɗɗiya a cikin maktabatu Sheikhul Islam al-Mazkura, wato a cikin waccan maktabar ta Sheikhul Islam wanda yake a Madina. Sai a Imamul Kausari ya ce shi Imamul Ƙari, Aliyul Ƙari, ya gina sharhinsa ne saboda shi ma ya yi makala akan mahaifan manzo Allah sallallahu wanda a da yake ganin kamar suna yake da ra'ayin waɗanda suke jefa wancan magana akan mahaifan manzo Allah sallallahu. To shi Imamul Kausari ya ce Imamu Alƙari, Aliyu Alƙari, ya gina sharhinsa ne akan waccan nuskha ta kuskure. Ya ce sai Imamul Ƙari ya munana ladabi, ya ce Allah ya masa rahama. Kun ji yadda magabata suke. Ya ce sai Imamul Ƙari ya munana ladabi, ya ce Allah ya masa rahama. Imamul Kausari ya ci gaba da cewa Sheikh Mustapha Abu Yusuf Humami ya ce wannan shi ma ya ga wannan nuskar da idansa a cikin Fiqhul Akbari na Imam Abi Hanifata, ya ga nuskar a maktabar Shehul Islam bil Madina ta waccan a Shehul Islam a Hikma wadda take a Madina. Allah ya yi wa manzala sallam mazaunin Madinan salati da salami. Ya ce wadda rubutun ana cewa an rubuta shi ne a wani lokaci mai tsaho, har shashin arifai suna cewa an yi wannan rubutu ne a zamanin Abbasiyawa. Ya ce wanda yake so ya ga wannan nusukar ya je Madina, wannan maktabar da aka faɗa, zai ganta da idansa. To a cikin waɗannan zantuka na tabbata duk wanda yake da imani zai gamsu cewa lallai Imam Abi Hanifa abin da ya rubuta ba haka aka yada ba, abin da ya rubuta daban, abin da kuma aka yada daban. Wannan shine ra'ayin wato a warwarar zance akan Abi Hanifatan Nu'man, wanda dama na gaya muku suna laɓewa da Mulla Aliyu Alƙari ne. To zan je kan shi kansa Mulla Aliyu Alƙari ɗin, wanda shine na biyu a cikin malaman da na kawo. A shi Imamul Ƙari, Aliyu Alƙari, a farko yana da ra'ayin cewa mahaifan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna wancan guri, kamar yadda na gaya muku, har ya rubuta risala wadda yake ƙara kare ra'ayinsa, wanda ra'ayin nasa bai cancanta ba, ra'ayin nasa bai yi daidai ba. Amma ya tabbata cewa ya dawo daga wannan, alhamdulillah, ya dawo daga wannan wato ra'ayi a ƙarshen rayuwarsa. Za ku ga wannan rubutu na wannan sabon ra'ayi nashi na sanja wato fahimtarsa akan mahaifan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin sharhin da yawa littafin Ashafa shekara ta 1011 bayan hijira. Yana cewa akwai zantukka da yawa akan matsalar Aba Talib da mahaifan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma a ra'ayin ƙari sai ke cewa Abu Talib shi musuluncinsa bai inganta ba. Wannan ra'ayinsa ne. Shi ma za mu zo kan maganar Abu Talib, za mu zo kan maganar. Kar ku yi mamaki don wannan mulhidi ya yi wannan magana akan mahaifan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar mu'ujizar manzo Allah ce ta ƙara tabbata.
Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Aliyu, ba mai son ka sai mumini, ba mai kin ka sai munafiki. To kuma kowa ya ji irin maganar da ya faɗa akan Imam Ali kafin a zo ma kan mahaifan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan maganar da ya akan mahaifan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam kamar ta jaddada, ta ƙara fito da nufaƙarsa ne a fili, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi gaskiya, shi kuma yayi ƙarya. To a cikin wannan rubutu ya ce shi a Mulla Aliyu Alƙari ya ce ai musuluncin Aba Talib bai inganta ba. Za mu zo muku da zance kan Aba Talib da zance kan Imam Ali insha Allah. A ciki za mu fara zaɓar ɗaya mu yi wanda zai tabbatar muku da su ma, musamman Imam Aba Talib shi ma ya mutu ne akan imani. Ya ce amma musuluncin iyayen ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam akwai zantukka da yawa, in ji Imamul Ƙari. Ya ce abin da ya fi inganta shine, kuma abin da manyan malaman ahlus sunna suka tafi a kai shine cewa mahaifan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun mutu akan imani, in ji Aliyu Alƙari a rubutun da ya saura shekara 3 ya rasu. Kun ga da a ce akwai imani za a fi nashara wannan rubutu nasa, ba wancan na farkon ba, ba wancan na farkon ba, kamar yadda aka yi ta nashara na farkon. In ka duba sharhin da ya na Ashafa a juzi'i na 1 shafi na 106, ya ƙara maimaita zancen a juzi'i na 1 shafi na 648. To za ka yi mamakin yadda su wahabiya dama a ɗabi'a su sun saba su ci nasara a addini da ƙarya. Su ko ƙarya aka yi aka ci nasara to ba laifi ba ne, da ɓoye gaskiya. Suka tashi, gwamnatin Saudiya ta tashi ta kashe miliyoyin riyaloli wajen buga waccan nusuka wadda aka goge, da kuma zantukan Mulla Aliyu Alƙari wanda yake wato na wancan ra'ayi nasa na farko kafin aka yi ta bugawa, aka buga, aka yada a duniya domin a ɓoye ainihin abin da shi Imam Abu Hanifatan Nu'man ya tafi a kai da kuma shi ainihin abin da Mulla Aliyu Alƙari ya yi wa fati a kai, saboda a danne gaskiya. Duk mai hankali in ya karanta ko ya ji wannan abin da na faɗa ya san akwai siyasa a cikin wannan al'amari. Me ina wani musulmi mai imani wanda zai iya jefa magana wadda ba ta daidai ba a janabin mahaifan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam? Lallai kun san wannan abun ba na daidai ba ne ba. Lallai jefa wannan magana akan mahaifan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam wannan cutarwa ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan magana kan Imamu Mulla Aliyu Alƙari kenan, wadda na tabbatar muku da cewa saura shekara 3 kafin ya mutu ya kammala sharhin da yawa a Shafa, wanda a ciki yana canza tunaninsa akan wato jefa irin waccan magana akan mahaifan ma'aikin Allah, wanda ya kafa dalili da Imamu Jalaluddin Suyudi, shi ma Allah ya saka masa da alkhairi kan risalolin da ya, wanda a ciki za ku ji sunayensu har sun kai guda 6. To a malami na gaba da yake wato a cikin waɗannan jerin malumma shine Imam Fakhruddin Razi. A Fakhruddin Razi ya faɗa a cikin tafsirinsa yana cewa abin da yake ƙara tabbatar da dalilin cewa mahaifan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ba mushrikai ba ne shine faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ban gushe ba ana cirato ni daga tsatsai masu tsarki zuwa ga wato mahaifofi tsarkaka. Ya ce to wannan magana da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi tana nuna cewa mahaifansa ba akan wancan layi bane ba da waɗancan marasa imani suke faɗa suka yi wafati. Sai ci gaba da cewa wa qala ta'ala, Allah ya ce innamal mushrikuna najisun, lalle mushrikai najasa ne. Lalle ko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mahaifansa ga inda suke, ai ba zai kira su da tsarkaka ba, bayan kuma ya tabbatar da aya ta ce a mushrikai najasa ne. Sai shi Imam Fakhruddin Razi ya ce to wajibi ne akan kowa yin imani cewa ɗaya daga cikin iyaye ko kakannin ma'aikin man Allah sallallahu alaihi wasallam babu mushriki a cikinsu. To da gudu-gudu zan tafi zuwa kan Imam Abubakar bin al-Arabi al-Maliki. Imam Abubakar bin al-Arabi al-Maliki yana cewa na naƙalta daga rubutun ko da rubutun Sheikh Kamaluddin As-Samni, wanda yake mahaifin shehunmu ne al-Imamu Taqiyuddin, Allah ya musu rahama. Abin da yake cewa shi wannan shehi Ya ce an tambayi alƙali Abubakar bin al-Arabi akan wani mutum da yake cewa ga makomar mahaifan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai shi Imam Abubakar yake cewa ai shi wannan mutumin la'ananne ne. Duk wanda ya faɗi wata magana ba ta daidai ba, ko ya faɗi wata makoma ba ta daidai ba akan mahaifin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan mal'uni ne. Allah ya ƙara la'antar su baki ɗaya. Ya ce domin Allah ta'ala yana cewa innal ladzina yu'zuna Allah rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa adda lahum azaban muhina. Haƙiƙa waɗannan da suke cutar da Allah da manzon Allah, to Allah ya la'ance su a duniya da lahira, kuma Allah ya tayi musu wata tanadi na wata azaba mummuna. Sai ya ci gaba da cewa to ina wata cutarwar da tafi ka faɗi irin wannan magana akan mahaifan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam? Ai kuma kun san babu wata cutarwa da ta kai wannan. To zan tafi da gudu zuwa kan Imamul Alusi a cikin jerin waɗannan malamai da na ce zan tsakuro wasu daga cikinsu in faɗi maganganu a kansu. To Imamul Alusi ya faɗa a cikin tafsirinsa a yayin da ya zo maganar faɗin Allah wa taqallubaka fi sajidin, suratu shu'ara'i aya ta 219, yake cewa lallai faɗi ko tabbaci da cewa da imanin mahaifan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam shine mafi wato yawan, shine zancen mafi yawa daga manyan malumman ahlus sunna. Sannan yake cewa shi Imamul Alusi, lallai ina jin tsoron kafirci akan duk wanda ya faɗi magana ba ta daidai ba a kansu. Shi a gurinsa wanda ya faɗi magana ma ba ta daidai ba akan mahaifan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam kafiri ne. Zan tafi da sauri zuwa ga Imamu Jalaluddin Suyuti. Shi Jalaluddin Suyuti yana faɗa, ya ce haƙiƙa Ubangiji ya raya su, sun yi imani da shi. Wannan ko ya faru ne a Hajjatul Wada'i, a bisa hadisin da aka cirato daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta. Ya ce Hadibul Baghdadi ya fitar da wannan hadisi a cikin As-Sabiqi wal Lahiqi. Ya ce Dara Qudni da Ibn Asakir duka sun fitar da wannan hadisin a cikin Gara'ibi Malik. Ya ce Ibn Shahinin ya fitar a cikin Annasikh wal Mansukh. Ya ce Muhibbuddin Tabari ya fitar a cikin sira tasa. Ya ce Imamu Suhaili shi ma ya fitar a cikin Arraudul Anf ta wani ɓangaren kuma ta wata ruwayar da wani lafazin. Ya ce a ba isnadin wannan hadisi wato mai rauni ne. Ya ce amma waɗannan malamai fa sun karkata zuwa ga wannan hadisin duk da rauni nasa. Kun ga shi Imamu Jalaluddin Suyuɗi ya tafi ne ya ƙarfafa zancen cewa wato an raya mahaifan ma'aikin Allah sun yi imani da shi, wanda a gaba wato abin da ya gabata na gaya muku babu wannan buƙatar ma na a ce sai an raya su, saboda hadisan guda biyu ne. Wai a hadisi ɗaya manzo Allah ya nemi a raya su, Allah bai yadda ba. Astaghfirullah. Kun ga maganar mata ban dariya. Wai kun ji annabin da yake da ikon rayarwa ko ya ce a rayar ta rayu, ba ma annabi ba, jikokinsa waliyai kun ga yadda suke yi, su yi yadda suka ga dama a kan rai, amma wai shi ya nemi a rayar da su kuma ba a yi ba. Kun ga wannan ya saba da sharaɗin mukamin da Allah ya bashi na Habibullahi, ko ba haka bane? To Imam Jalaluddin Suyuti ya allafa risaloli har guda shida kan ba da kariya wa janabin a mahaifan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai Masalikul Hunafa fi Walidayil Mustafa, akwai Aldurjul Munifa fil Aba'i Sharifa, akwai Al-Maqamatu Sundusiyya a fin Nisbatul Mustafawiyya, akwai At-Ta'zim wal Minna fi anna abuwai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil janna, wadda na ka muku ita tun a halkar farko. Akwai Nashrul Alamin al Munifain fi Ihya'il Abwain ash-Sharifain, akwai Subulul Jaliya fil Aba'il Aliyya. Waɗannan su ne wato risaloli guda shida muhimmai waɗanda aka gwargwaje ilimi a wajen kare mahaifan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Ni kuma na ce Allah ka saka ma Jalaluddin Suyuti da alkhairi dan ya faranta mana rai. To yan uwa, na gama kawo muku zantukka akan malumman da suka yi magana a cikin waɗancan malumma guda 55. Kowanne a cikinsu akwai abin da ya faɗa. Insha Allah zan faɗaɗa zantukkan a cikin littafin da zan kawo muku na mahaifan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake so sai ya jira ni a cikinsu. Yanzu kuma zan je nukuɗa ta ƙarshe wadda dama nan na ce muku ina so in je, ita ce Min nabiyin ila nabiyin ila akhiru nabiyin Abdullah. A cikin wannan nukuda, yan uwa, za ku sha mamaki, na fitar da zantukan malumma ɗai ɗai har guda 18 waɗanda suke tabbatar da wannan zance na cewa mahaifin ma'aikin Allah annabi ne, kakanninsa annabawa ne, ba fa mursalai ba, ku gane. Dan shi ba aka ce mai annabi yana kaddara kawai mursali. Akwai bambanci tsakanin annabi da kuma annabi mursali. Wani shi kansa annabin ne, amma ba a aiko shi ba, ba a aiko shi ya zama annabin ba. Lalle dalilai masu yawa sun tabbatar da wannan zance. Na ce muku zan kafa muku hujja da baitocin Saida Amina da Saidi Abdullah, wanda insha Allah in lokaci ya bamu dama kan mu je ƙarshe ko a ƙarshe zan kawo waɗannan baitoci waɗanda da su za mu ɗauraya, saboda abun yana da yawa kuma ga lokaci yana ja mana, zan yi gudu-gudu insha Allah. Da farko zan faɗa abin da Ibn Hajar al-Haisami ya faɗa a cikin Majma'uz Zawa'idi wa Manba'ul Fawaidi, Kitabut Tafsir, na Suratu Shu'ara, aya ta 219, faɗin Allah wa taqallubaka fi sajidin. Ibn Hajar a cikin Majma'uz Zawa'idi yake cewa an karɓo daga ɗan Abbasu ya ce min sulbi nabiyin ila nabiyin hatta sirta nabiyan. Ku duba hadis mai lamba 11247 za ku gani, wato daga tsatsan annabi zuwa ga tsatsan annabi har kai ma ka zama annabi. Wannan shine abin da Haisami ya faɗa a cikin Majma'uz Zawa'idi. Haisami dai ya ƙara fitarwa a cikin Majma'uz Zawa'idi din a Kitabu Alamatin Nubuwa, ya ce babu fi karamati asalihi sallallahu alaihi wasallam, babi a cikin karamar asalinsa sallallahu alaihi wasallam. Ka duba juz'i na 7 shafi na 214, hadis mai lamba 13819. Ya ce an karɓo daga ɗan Abbas cikin faɗin Allah maɗaukakin sarki wa taqallubaka fi sajidin, ya ce min sulbi nabiyyin ila nabiyyin hatta sirta nabiyyan. Wannan kun ga ya maimaita kenan. Ya ce daga tsatsan annabi zuwa tsatsan annabi har ka zama annabi. Ya ce Bazzaru ya ruwaita, ya ce rijalan Bazzarun kuma ingantattu ne. Abin mamaki, Ibn Kasir wanda ne muku maganarsa a farko, to shi ma ga zancensa a cikin Bidaya wa Nihaya. Wajen maganar ya yi ta a cikin tafsirinsa, wanda a cikin tafsirin nasa ya ƙara maimaita irin wannan ɗin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bara ku ji abin da ya faɗa a cikin Albidaya wa Nihaya, Kitabu Siratun Nabi sallallahu alaihi wasallam, babu zikir nasabihi shari, babi da yake ambatan nasabar annabi mai girma, juz'i na 3 shafi na 364. Ya ce sannan an samu daga Ibn Asakir, daga hadisin Abi Asim, daga Shabib, daga Ikrama, daga ɗan Abbasu, faɗin Allah maɗaukakin sarki wa taqallubaka fi sajidin, ya ce min nabiyyin ila nabiyyin hatta ukhrijtu nabiyyan. Wannan maganar kun ga kamar annabi ne ma ya faɗe ta, daga annabi zuwa annabi har na fita nema na zama annabi. Wala Allah wasu su ce Shabibu an raunana shi. To in ka auna raunin Shabibu da raunin Hammadu, za ka ga Shabibu ya fi Hammadu inganci a wajen marwaita hadisi. Me yasa ba a karɓi Shabibu ba aka karɓi Hammadu? Yayin da hadisin kuma Shabibu shi ya kai haddin tawaturi kamar yadda za ku ji a ciki, shi kuma wancan hadisin ahadi ne, kuma shi hadisin shi kaɗai ne ta wannan fuskar. Kun ga idan da imani za kawai a amfani da hadisin Shabibu a goge maganar Hammadu, tunda ya zo da abin da ya fi wato Shabibu a ƙarfi. Wannan shine abin da Ibn Kasir ya faɗa. Lallai ita ma maganar kan Shabibin da maganar kan Hammadun wata ran za mu zauna mu tattauna ta don ku gane cewa lallai kam Shabibu ya fi Hammadu inganci a wajen malaman hadisi. Sannan akwai wata ruwayar ma da ba Shabibin a ciki, to ita me yasa ba a ɗauko ta an ɗora ta ba? Yan uwa ku tambaye su. Wannan maganar da nake za ta tabbatar muku cewa wallahi waɗannan mutane babu imani a tattare da su ko kaɗan. Lallai irin salon munafukan farko ne a waɗanda suka gama munafincinsu ba su ga bayan musulunci ba, suka kuma lallaɓo yanzu suke kusur-kusur wajen ganin sun rusa wannan hadisi. To Imam Ibn Kasir da ya ƙara faɗa a cikin wato tafsirinsa a ƙarƙashin faɗin Allah fala tad'u ma la ilaha akhara fatakuna minal mu'azzabina, juz'i na 6 shafi na 171, yace faɗin Allah wa taqallubaka fi sajidin an ruwaita daga Bazzar da Ibn Abi Hatimin Ta ɗari ta hanya guda biyu. Kun ji ko? Akwai hanyar Shabibu, akwai wata hanyar kuma ba ta Shabibin ba. Ya ce an ruwaita daga a Bazzaru, ya ruwaita da Ibn Abi Hatamin ta hanya guda biyu daga ɗan Abbas cewa ya ce akan wannan ayar, ya'ani a tanquluhu min sulbi nabiyin ila sulbi nabiyin hatta akhrajahu nabiyan, ma'ana an rinka ciransa daga tsatsan annabi zuwa ga annabi har ya fita ya zama annabi. Kun ga idan da a ce akwai imani, zancen Ibn Kasir guda biyu a littafi biyu zai goge zancensa a littafi ɗaya. Lalle in muka ɗauka muka auna da waccan maganar, za mu ga cewa waɗannan zantukan nasa sun goge waccan magana tasa wadda na kawo muku a farko. A malami na biyar shine Imamul Qurtubi a cikin Tafsirul Qurtubi mai suna Aljami'u li Ahkamil Qur'an, juz'i na 13, shafi na 133, ƙarƙashin faɗin Allah wa taqallubaka fi sajidin, ya ce Mujahid da Qatadata sun ce aifil musallina. Abin da ake nufi kenan, don da akwai wasu mufassiran da suka ce ai manzo Allah kawai ana nufin kana yaraman khalfahu kama yaraman amamahu ne wa taqallubaka fi sajidina. Abin da yasa ban ɗauko wannan ruwayar ba, da Mujahid da Qatadata ba su kai ɗan Abbasu ƙarfi ba a cikin rijalai ma, an fahimce ni, ballantana a magana a tafsirin Alkur'ani wanda kowa ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ma ɗan Abbasu addu'a ko Allahumma faqihu fid dini wa allimhu tawil, ko har sai na Umar kuma sai da ya gwada ɗan Abbasu yana ƙarami a cikin manyan sahabbai, suka gane lalle addu'ar manzon Allah ta karɓu. To abin da ya ban mai da hankali ba, in aka ce ɗan Abbasu ya yi tafsirin Alkur'ani, to an gama magana, ba a da maganar cewa a wani kuma ga abin da ya ce. To sai ya ce da Mujahid da Qatada ta ai sun ce fil musallina, amma kuma ɗan Abbasu ya ce ai fi aslabil aba'i Adama wa Nuhin wa Ibrahima hatta akhrajahu nabiyyan. Ai cikin tsatsan iyayensa annabawa shine Adam da Nuh da Ibrahim, har Allah ya fitar da shi a matsayin annabi. To da gudu zan tafi zuwa malami na shida, shine Imamul Andalusi. Ya faɗa a cikin tafsirinsa Albaharul Muhit a juzu'i na 7, shafi na 47, ya ce lallai wannan fassarar wannan hadisi ko wannan aya tana ɗaukan fuskoki. To lallai abin da mafi girman fuskar ta tafi shine abin da Allah yake nufi shine naƙala ruhahu, ya ciraci ruhinsa min sajidin ila sajidin a kama na ƙuluhu na hannu, daga mai sujada zuwa ga mai sujada. Ya ce kamar yadda mu ma muke faɗa, mu ma wannan shine ra'ayinmu, in ji Imamul Andalusi. Malami na bakwai shine Imamu Shaukani. Yan uwa, sai ku ji kamar ba wannan zancen da ake yaɗa zance guda ɗaya. Imamun Shaukani a cikin tafsirinsa Alfatahul Qadir, juz'i na 1, shafi na 1070, ya ce Ibn Abi Umar Al'adani ya fitar a cikin musnadinsa da Bazzar da Ibn Abi Hatim da Tabarani da Ibn Murdawaihi da Abu Nu'aimin a cikin Dala'il daga ɗan Abbasu cikin faɗin Allah wa taqallubaka fi sajidin, ya ce qala min nabiyyin ila nabiyyin hatta ukhrijtu nabiyyan. Wannan shine abin da Imamu Shaukani ya faɗa. Malami na takwas shine Ibn Sa'adin a cikin littafinsa Tabaqatul Kubra, juz'i na 1, shafi na 22, ya ce a Addakhaku ya ba mu labari, Dakhaku bin Mukhlid al-Shaibani ya ba mu labari daga Shabibu bin Bashirin, daga Ikrama, daga ɗan Abbasu fi qaulihi ta'ala, cikin faɗin Allah maɗaukakin sarki, wa taqallubaka fi sajidin, qala min nabiyyin ila nabiyyin wa min nabiyyin ila nabiyyin hatta akhrajaka nabiyyan. Yace daga annabi zuwa ga annabi, daga annabi zuwa ga annabi. Kun ga an samu ƙarin hawa ɗaya yanzu, da hawa biyu muke samu. Daga annabi zuwa ga annabi, daga annabi zuwa ga annabi, har Allah ya fitar da kai annabi. Malami na tara shine a Imamu Tabarani a cikin littafinsa Mu'jamul Kabir, ya ce babul aini Ikrama an Ibn Abbas, babun aini wato Ikrama daga ɗan Abbas, juz'i na 11, shafi na 362, ya ce Abu Muslim Alkashi ya zantar da mu, Abu Asim ya zantar da mu daga Shabib ɗan Bashir, daga Ikrama, daga ɗan Abbas fi qaulihi ta'ala taqallubaka fi sajidin, yace min nabiyyin ila nabiyyin hatta ukhrijtu nabiyyan, daga annabi zuwa ga annabi har aka fitar da ni ma na zama annabi. To malami na 10 shine Imam Abubakar al-Baihaqi al-Asbahani Ya faɗa a cikin Dala'ilin Nubuwa, fasali na 1, fi zikri ma anzalallahu ta'ala fi kitabihi min fadlihi, a juz'i na 1 shafi na 58, ya ce Abu Bahar Muhammad bin al-Hasan ya zantar da mu, Muhammad bin Galib ya zantar da mu, Al-Hasan bin Bashar ya zantar da mu, Sa'dan bin Walid ya zantar da mu daga Ata'in, daga ɗan Abbasu, cikin faɗin Allah maɗaukakin sarki wa taqallubaka fi sajidin, yace ma zalan nabi sallallahu alaihi wasallam ya taqallabu fi aslabil anbiya'i hatta waladatu ummuhu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba yana jujjuyawa a cikin tsatsan annabawa har mahaifiyar shi ta haife shi. Daga nan sai Imamu Suyuti, malami na 11, a cikin tafsirinsa Ad-Durrul Mansur fi Tafsir bil Ma'thur, juz'i na 6 shafi na 332, ya ce Ibn Abi Umar Al'adani ya fitar a cikin musnadinsa daga Bazzar, daga Ibn Abi Hatim da Dabarani da Ibn Murdawaihi da Baihaqi a cikin Dala'il, daga Mujahid cikin faƙin Allah wa taqallubaka fi sajidin, qala min nabiyyin ila nabiyyin hatta ukhrijtu nabiyyan. Imamu Sam'ani a cikin tafsirus Sam'ani a juz'i na 4 shafi na 71, shine malami na 12, ya ce in aka zo kuma faɗinsa wa taqallubaka fi sajidin, ai abin da ake nufi idza sallaita jama'atan, idan kana sallah cikin jama'a. Amma ɗan Abbasu ya ce ma'anarsa, ya ce qala akhrajahu min sulbi nabiyyin ila sulbi nabiyyin ila sulbi nabiyyin hakaza ila an ja'alahu nabiyyan. Ya ce abin da ake nufi shine ma'anar taqallub shine daga tsatson annabi zuwa ga tsatson annabi zuwa ga tsatson annabi har Allah ya sanya shi ya zama annabi. Kun ji ba a yanke ba. Abinda nake so ku gane, suna maganar ba yankewa. Inda ce akwai infisali tsakanin annabawan, za su tsayar a wani guri sannan kuma su faɗi wani abun. Ya ce har Allah ya fitar da shi ya zama annabi, wannan shine ma'anar taƙallubi ɗin. Ya ce sajiduna kuma abin da ake nufi da su shine annabawa. Wannan shine ra'ayin Imamu Sam'ani. Malami na 13 shine Imamu Salih Ashami, ya ce a cikin littafin Subulul Huda Rashad a fi sirati Khairul Ibad, babi na 4, a cikin sharhin sunayen mahaifansa sallallahu alaihi wasallam da shashin halolinsa a bisa wato takaitawa. Ka duba juz'i na 1 shafi na 255, shafi na 256, za ka ga wannan zance a cikin maslaki na biyu. Ya ce abin da ya tabbata a kansu shine lalle ba su tabbata ba a cikin shirka. Ɗaya daga cikin mahaifin manzo Allah sallallahu alaihi bai tabbata ba a cikin shirka, sun mutu ne a bisa addinin kakansu. To yan uwa, da gudu zan tafi zuwa malami na 14, Ibn Asakir, a cikin Tarihu Dimashq, a Siratun Nabawiyya, babu zikir daharati maulidihi wa tibi aslihi wa ƙarami mahtidihi, juz'i na 3 shafi na 401, ya ce Abul Hasan Ali bin Muhammad bin Ahmad bin Mansur al-Faqih ya ba mu labari. Ya ce babana Abul Abbas al-Faqih ya ba mu labari, Abu Muhammad bin Abi Nasr ya ba mu labari, Haisama ya ba mu labari, Ishaq bin Sayyar ya ba mu labari. Ya ce Abu Amir ya ba mu labari, Abu Asim ya ba mu labari daga Shabib, daga Ikrama, an Ibn Abbas wa taqallubaka fi sajidin, qala min nabiyyin ila nabiyyin hatta ukhrijtu nabiyyan. Wannan shi ma Ibn Asakir ya zo da shi. Malami na 15 shine Imamul Habli a cikin sirarsa, wato Siratul Habliya, babu nasabihi sharif sallallahu alaihi wasallam, juz'i na 1 shafi na 44, shafi na 45, daga ɗan Abbasu. Ya ce an karɓo daga ɗan Abbasu, Allah ya dada shi, fi qaulihi ta'ala, cikin faɗin Allah maɗaukakin sarki, wa taqallubaka fi sajidin, ya ce min nabiyyin ila nabiyyan hatta ukhrijtu nabiyyan. Wannan shine ra'ayin Imamul Habli. Sai a Imamul Kattani a cikin littafinsa a Nazmul Mutanathir min al Hadith al Mutawatir, Kitabul Manaqib, juz'i na 1 shafi na 190, ya ce haƙiƙa gaba ɗayan mahaifan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da mahaifansa maza da mahaifansa mata sun kasance akan tauhidi. Wani abu na kafirci ko aibi ko datti ko wani abu da wato ahalin jahiliya suka zama suna kai bai shafe su ba. Ya ce Imamul Bajuri ya faɗi wannan a cikin hashiyarsa da ya yi a kan littafin Jauharatut Tauhid, cewa wannan hadisi ya kai matsayin mutawatiri. Imamul Bajuri ya ce wannan hadisin ya kai haddin mutawatiri. To ya za a yi Hadisi guda ɗaya ya zo ya rushe ingancin hadisi mutawatiri. Don haka yan uwa, ina gaya muku, mun bar matsalar ahalul fatarati akan mahaifin ma'aiki, mun bar matsalar an raya su, magana muke ta masu imani, masu imanin kuma annabawa, kamar yadda gashi ina ba ku labari. Ibn Abi Hatim ya faɗa a cikin tafsirinsa, ya ce sala Abu Khaladin Sulaiman bin Khaladin al-Mu'addib, ya ce Hassan bin Bashir ya ba mu labari, dan Muslim al-Kufi, ya ce Sa'idun ya ba mu labari, Ata'in ya ba mu labari daga dan Abbas cikin faɗin Allah wa taqallubaka fi sajidin, qala ma zala nabi sallallahu alaihi wasallam ya taqallabu fi aslabil anbiya'i hatta waladatu ummuhu. Ka duba hadis mai lamba 1629, wajahi na farko. Shi ma ya kawo wajahi ne har biyu ko uku akan tafsirin wannan aya, amma wajahi na farko ya buɗe da hadisai guda biyu. Wannan shine hadisi na biyun, hadisi mai lamba 1628 da 1629, saboda gudun lokaci yasa na takaita. To yanzu ne yan uwa na zo inda nake son na zo, na ila akhiru nabiyyin Abdullahi, sai da Maulaya Abdullahi, Allah ya ƙara masa karamar lahira, Allah ya ƙara masa baiwa, Allah ya saka masa da alkhairi bisa wannan aiki da ya mana na samar da wato ma'aifan ma'aikin, na samar da shugaban halitta baki ɗaya sallallahu alaihi wasallam. Abul Fida'i Ma'il al-Haqqi bin Mustafa al-Istanbuli al-Ayadusi al-Hanafi al-Jalluti, kun ji wannan ba Hanafi ne. A cikin littafin Ruhul Bayan fi tafsirul Qur'an yana cewa ma'ana fi sajidina, abinda ake nufi da a cikin wato taqallubaka fi sajidina fi aslabin nabiyina wal mursalina min adama ila nuhin wa ila Ibrahima wa ila man ba'dahu ila an waladatuhu ummuhu, ya'ani ila akhiru nabiyyin Abdullahi. Allah ya saka masa da alkhairi. To yan uwa, in kuka duba juz'i na biyu shafi na 875 za ku ga wannan a cikin littafin Ruhul Bayan fi tafsirul Qur'an. Wannan shine yan uwa zancen da nake gaya muku dama za mu zo kansa, na cewa mun bar maganar cewa mahaifan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam wato cewa ma wai ahlul fatarati ne ko kuma an raya su, ba su da buƙatar rayuwa, wato sai sun yi imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga hadisai daga bakunan malumai kala-kala a cikin littattafansu har guri 18 na kawo muku cewa ana cewa min nabiyin. Wannan ban ma kawo nasu a shafa ba, da wasu da yawa waɗanda na kau da kai a kansu. Yan uwa, daga dukkanin abin da na tattauna da ku a cikin halka ta farko, halka ta biyu zuwa yau, za ku fahimci cewa lallai wannan abin ba wai karatu yasa ake yin sa ba, akwai wata nufaƙa a ƙarƙashin ƙasa wadda ta sa ake yin. Me zai ƙarfafa abin da nake cewa zan kawo na baitin Sayyidina Abdullahi? Ranar da aka ɗauran auren Nana Amina da Sayyidi Abdullahi, ai kuna da labarin wata mata ta ce masa qa alayya falaka bi misli ma fudita bihi min al-ibli, zo ka afka min zan baka kwatankwacin abin da aka fanshe ka da shi na raƙumi 100. Abin da ya ce mata, ammal haramu falmamatu dunahu, ai dan aikata haram gwanda in mutu. Wannan muƙamin nubuwa ne. Wannan muƙamin nubuwa ne. Ta ina wanda bai da imani, bai san addini, bai san halak da haram, ya san halak da haram. Walhilu la jalla fa astabinu. Sai ce fa innal hurra yahmi irdahu wa dinahu. Yace ai shi da'in ta ce yana kare addininsa, yana kare addininsa da mutuncinsa. Fa innal hurra yahmi irdahu wa dinahu, yana kare addininsa da mutuncinsa. Kun ji yana da addini. Tace ya ce fa kaifa bil amri allazi tabginahu. Nana Amina tana cewa baraka fihi Allahu zal gulam in sahha ma ra'aytu fil manam fa anta mab'usun ila al anam min inda zal jalal wal ikram tub'asu fil hill wa fil haram tub'asu fit tahqiq wal islam dinu abika al barri Ibrahim tallahi anhaka anil asnam. A wani hadisi manzo Allah ya ce ni addu'ar babana ce Annabi Ibrahim ya faɗa abu uku, ya ce a ƙarshe ya ce kuma ni ne wato na ru'uyar da mahaifiyata ta gani. Wannan magana ta tabbata cewa na Amina sai ba da taran ta ce ya kai wannan ɗan ƙaramin ɗanawa, ina hana ka bautar gumaka, za a aiko ka in abin da na gani a mafarki ya inganta ka shiryar da al'umma. Tubasu fit tahqiqi, tub'asu fil hill wa fil haram, tub'asu fit tahqiqi wal islam dinu abikal bari, addinin Mahaifin nan naka, baban nan naka kubutacce Ibrahim. Ashe ita ma na Amina, kun ga ta yi wafati ne akan addinin Annabi Ibrahim a mafi ƙarshen mukami, wanda na yi muku zance in ba ma kudu ba wace ce za ta samu kashafin ganin bangon gabas da yamma? Eh, bangon gabas da yamma, ta ga bangon Ka'aba. To yanwa, da wannan nake karkare wannan zamomi da muka yi na yin raddi wa wannan mulhidi, da fatan Allah ya saka ma duk wanda ya ji farin ciki da alkhairi. Su kuma idan suna da halin shiryuwa, Allah ya shirye su, Allah ya sa su gane. In kuma ba za su gane ba, to Allah ya mana maganin su alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Nan zan tsaya saboda ƙurewar lokaci. Mu haɗu da ku a cikin halkar mu ta gaba. Za mu yi magana ne akan ko dai Imam Ali ko Aba Talib, wanda za mu ci gaba da jero wa'annan matsaloli insha Allah zuwa ga kunnuwanku da idanuwanku. A wannan gidan talabijin na Madinawa TV shi ya ɗauki nauyin wannan shiri. Ni ɗan uwanku Almusaddiq Sharif nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ma'assalam.